Wannan lokaci mai albarkar gaske, wanda muna cikin lokaci na siyasa, siyasa kuma mai albarka, domin gashi a cikin tone-tonen da ake sai gashi an gano tsarin kundin mulkin ƙasa ya yarda a yi shari'ar musulunci. To kuma dalilin wannan ya kasance malamai sun tashi a tsaye suna kiran shugabanni akan su kula akan wannan addini, dama ta samu, kada dama ta kubuce mana. To alhamdulillah, ga malamai da yawa sun mana bayanai wanda mun karu. To za mu ɗan duba ayoyin Alkur'ani mai girma, mu ɗan gano irin abubuwan da Allah ta'ala yi mana nuni. Dama Alkur'ani dai yakan karantarwa ne akan abu uku. Na farko, a yi da a bari, daga nan kuma sai ƙisas, wato kissa. A kissan nan kuma za ka iya samun labarin mai mulki ɗan aljanna da mai mulki ɗan wuta, da mai kuɗi ɗan aljanna da mai dukiya wanda za ta kai shi wuta. Za ka samu talaka ɗan aljanna da talaka ɗan wuta a cikin wannan kissa. To Ƙur'ani ya nuna mana kenan wato izina, waɗanda aka ba mu labarin alkhairinsu mu yi kwaɗayi, mu dahi a tsaye mu kamanta, waɗanda aka ba mu labarin sharrinsu mu yi ta du'a'i muna wato kauce wannan hanya tasu.
Insha Allah.
To saboda haka, tunda Allah ta'ala ya kawo wannan lokaci mai albarkar ga wata Islama, Allah ta'ala dama haka yake, ita Islama kamar tana take, in an danne kan tanan can ta yunkura. To saboda haka kafirai dai kullum a duniya suna so su ga babu musulunci. To Allah ta'ala kuma ya ce wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikuna.
Insha Allah.
To alhamdulillah, malam, ina so zaka dan tabo mana tarihin wani mai mulki kuma annabin Allah wanda ya tattaro mana komai da komai a cikin wata sura, Suratul Naml, wacce za mu sha wato abin nan an ma kau iya mana kaɗan kori shedan tukunna, mu ɗan taɓo waɗannan ayoyi wanda za mu ɗan tsitsince cikin Alƙur'ani, mu samu ƙaruwa a cikin wannan wato fatawa da muke buƙata za mu taɓa.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min khalqika.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalli alaihi.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alaihi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، ويا صريخ المستصرخين، ويا مفرج كربنا، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. To yan uwa musulmi, alhamdulillah, wato kamar yadda Allah ta'ala yake nuna mana tsarin mulki da adalcin mai mulki, idan muka ɗauki misali tankar annabin Allah Dauda, wanda annabi ne cikin annabawan Bani Isra'ila, wanda Allah ta'ala yake wala qad atayna Dauda minna fadla. Annabi Dauda mun bashi wato kyauta biyu, wato mulki da annabta. Annabi ne kuma mai mulki ne, alƙalai ne kuma ga adalci ga shari'a. In mun duba wannan ma Allah ke cewa mafifi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin azumi azumin Annabi Dauda, mafificiyar sallah sallar Annabi Dauda. Iya rayuwarsa yau in yi azumi, gobe isha ruwa, jibi in yi azumi, gata isha ruwa, har ya bar duniya haka Annabi Dauda yake yi. Mu ma wannan annabi yana nuna mana wato irin taɗawu'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisai wanda ya kamata mu dawo muna yin su. Sannan Annabi Dauda gashi da kiyamul laili, an ce duk dare yana raba shi biyu, rabi bacci rabi sallah. Wannan ya nuna mana manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce qumil laila illa qalila. Dan annabi yana nuna mana akan yadda kiyamul laili take, mu dawo yin ta ko da raka'a biyu ne a kowanne dare, domin in ka tsananta tsayuwar dare zaka samu kwakwaran imani wanda kiɗa in an kunna ka tashi ka bar gun. Kuma ba inda bawa yake kai kusa ga Allah irin tsananta sujudi. Da haka mu riƙa daurewa bayan Allah muna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har ibar duniya kullum sai ya raka'a 11.
Da muryar karatu. An ce in ya zauna iya karatu, wato tsuntsu inda wuce ya tsaya iji muryar Annabi Dauda. To haka ake buƙatar a ga mai mulki iya azumi, iya salloli, iya karanta Alƙur'ani, iya ayyuka na alkhairi da'imin, kula da marasa lafiya, lafiyar jama'a da tsaron dukiyarsu, da kuma duk abin da isan caci ainihin zalunci, wato zai yunkura iga ya hana, kamar yadda Islama ya tanadar.
Na'am.
Domin Annabi Dauda aka ce yakan shigar da ba a yi zaton shi ba ne, ya riƙa bi lungu lungu, guri guri, inda ba za a gane shi ne ba, in ya je ya riƙa tambaya.
Akbar.
Maimakon i zauna cikin mutane ma ya ji ana cewa ai wannan mai mulki kaza, mai mulki kaza, shine zai tsokano zancen mulkin, ko zai ji shin mulkinsa akwai kama karya.
Na'am.
In ya ji ana yabo, hey, tashi bargon. Irin wannan ne wata rana iya tsakar tafiya sai ya haɗu da wani kyakkyawan saurayi, ashe mala'ika ne Jibrilu.
Na'am.
Yake tambayarsa a bisa mulkin Dauda, kwashin ba kama karya a cikinsa? Sai ya ce a'a, Dauda babban mutum ne kuma iya da matsayi a wajen Allah.
Akbar.
Ba shi da laifi? Ce eh, yana da laifi guda ɗaya. Annabi Dauda i kurum iji menene laifinsa. Ya ce laifinsa guda, wato ba shi da sana'a.
Na'am.
Yana ci ne daga baitul mali, dukiyar talakawa.
Allahu akbar.
Ba shi da sana'a. Wannan idama Annabi Dauda. Gashi mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaddul ulya khairun min yaddis sufla.
Na'am.
Ashe da ma kai kake bayarwa ya face baka ake.
Allahu akbar.
Allah ya hore mana mazamanto masu bayarwa ne, ba masu jiran shi an kawo ba.
Saboda Rasulullahi.
To Annabi Dauda kenan. Daga nan sai ya dawo gida, yayi alwala'i, sujudu, ya riƙa roƙar Allah ya hore masa sana'a. Shi yasa Qur'ani cewa allamnahu sun'ata mun hore masa wato ilimin wato kira.
Na'am.
Yakan yin silken yaki in ya tadda dutse kamar kai da ƙasa in an kwaba ta.
Na'am.
Haka Annabi Dauda yake wannan kere-kere. To shi kansa bature ne. Kaga har gobe gashi suna wannan kere-keren, Allah ya sanar da shi wannan sirri.
Na'am. Allahu akbar.
Daga cikin irin tsarin Annabi Dauda, wata ran da wani abu yake ga kamar Allah ya zarge shi, a cikin gidansa yasa aka buɗe fili ya gina ɗaki, ya ce sunan ɗakin Baitul Buka'i, ɗakin kuka.
Allahu akbar.
In yi sallah yi sujudi a gun hawaye na zuba sai da tsiro ya fito. Ka ji manya malam. To haka ake buƙata da'imin mu zama masu tuna Allah. Da zarar babu Allah, lamarinka lamari ya ɓaci.
Na'am. Lalle fa.
Yana daga cikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka tuqa wal afafa wal gina. Allah ya azurta mu da tsoron sa.
Saboda Allah.
To Annabi Dauda a wannan rayuwa tasa, Allah ta'ala ya bashi ƴaƴa guda 19. To irin mulkin nasa a ramma za mu tuno wata aya can a cikin Suratul Namli inda Allah ya ce wala qad atayna Dawuda minna, ko wala qad atayna Dauda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ta'ala ya ce hakika Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana mun ba su sani da annabta, in ji Allah.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Da ɗa da uban wakala gidan biyu, in ji masu karatu ko? Wato da Allah ya musu wannan kyauta, haka ake buƙata mu riƙa godewa Allah.
Na'am.
Da'iman ya ce la in shakartum la azidannakum.
Lalle.
Yanzu wannan zuwan shari'a ya kamata mu zama su godewa Allah.
Akbar.
Da'iman dan adam ya zama mai godiyar Allah, sai Allah ya kara mar yalwa. Dan mafi yawa abin da ke bakin mutane yanzu kuka ifi yawa.
Lalle fa.
To inda zaka duba rayuwa ka duba wanda ifi ka, ba za ka godewa Allah ba. Ka riƙa duba al'umma, kai ma ka wani.
Insha Allah. Insha Allah.
Duba duk taron nan namu, dare ne yanzu, amma duk muna kallon abin da ake. In ka tuna wannan ni'ima ce babba, wani idan ya rasa.
Na'am. La shakka.
In ka duba abubuwan da muke faɗa a gurin nan, duk kunnuwan mu yana ji. Wani kunnen ne babu, domin kunne iya daga cikin babban ni'ima da Allah ta'ala iwa dan adam.
Hadayu Muhammad.
Kamata ka gode mar.
Insha Allah.
Irin ni'imomin da Allah ya mana, ya ce da za mu kididdige ba za su kirgu ba. Amma saboda ni'imar kunne tana da girma, sai ka ji guri da yawa Allah yana ɗauko ayar ji. In mun duba yana cewa inna khalaqanal insana min nutfatin namishajin nabtalihi, sai ya ce faja'alnahu sami'a.
Lalle.
Kaga sai ya fara ambata ji, daga baya ya ce basira.
Insha Allah.
Akwai inda yake cewa cikin Suratul Isra'i inna sam'a, sannan ya ce wal basara.
Lalle fa.
A wata aya yake cewa wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, nan ma sai ya ce waja'ala lakum sam'a. Sannan a cikin Tabara yake cewa qul huwal ladhi ansha'akum waja'ala lakum sam'a. To wannan iya ji da Allah ya ba mu, ya kamata mu tuna ni'ima ce, mu godewa Allah.
Lalle.
Haka kafofin da ya kawo mu nan, wani gurgu ne. Haka lafiya gata, wani yanzu ba lafiyar. Fitsari ikama ka gewaya nan yanzu sai kai fitsarin ka dawo. Wani iya can a gurin Allah ya fi ka, fitsarin ya gagara, sai an sa roba. Ka je asibiti ka ga wani ta hanci ake dura mar abinci. To ni'imomin da Allah ya mana yana son mu riƙa gode mar. Da Allah ya ba su wannan kyauta suka ce alhamdulillahi alladhi faddalna bin nubuwati wa tasakiril jinni wa shayatin.
Lalle.
Suka ce mun gode wa Allah ta'ala da ififita mu a bisa wato bayinsa muminai.
وورث سليمان داود.
Allahu akbar.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To wannan tafarki ne na Allah. In wannan yana zamanin sa aka tafi sai a kawo da shi, sai kuma wani ya zo. Yayin da Annabi Dauda iyo
Su da irin
yana da 'ya'ya guda 19. A 'ya'yan wanda muka fi sani Annabi Suleimana, dan Allah ya ce wa Hamna li Dauda Suleiman ni'mal abd.
نعم.
Mun masa baiwa da ɗan Suleimana. Allah ya ce madalla da ɗan nan nasa. Ka ji kyautar Allah. Zalika faru la yutihi man yasha'u.
Insha Allah.
Dan ko mahaifi ne da kai yanzu Ya ce wani na yi sa'ar aihuwa, alama albarka, ka ji daɗi.
Sako ne.
Balle Allah ta'ala ya ce ni'mal abdu, yake gaya wa Annabi Sulaimana. Domin a tarihi ya nuna Annabi Sulaimana tun yana kankani ya zama annabi, kuma babansa Annabi Dauda a kotunsa ikan zama i shari'a, amma idan Sulaimana iya nan an wata shari'ar yakan sa baki, sai a ji Allah ta'ala ya karɓi maganar Sulaimana iya ƙarami. Domin ana a Qur'ani ya nuna mana zamanin Annabi Dauda wani mutum dare yayi sai ya saki garken tumakansa masu yawa, suka tadda wata gona lambu ta nuna, suka higa suka yi barna, suka yayyanke ta, suka cinye. Mai gona iga barna te barna, ce ba zai yafe ba, sai ya kawo kara gaban Annabi Dauda. Aka aika Annabi Dauda, iga barna te barna, sai ya ce a nemo mai dabbobi izo. Ya ce to kai ba haka ake kiyo ba, kuma daga yau ba za ka sake sakaci da dabbobinka ba.
نعم.
Ina mai gona? Ice gani. Ice dukka kwashe dabbobin nan, sun zama naka. Suka baro kotu an yi wannan shari'a. Mai gona munna ike, ya ga dabbobi sun zama nasa, gona kuma in an jima za ta toho. Mai dabbobi shi kuma iya ga abin bai mar daɗi ba. Sun zo za su wuce, sai ga Sayyidina Suleiman yana jin zantuttukan su, ya tsaye da su, suna gaya mar, ice ku zo mu je gaban baba. Ana zuwa i girmama babansa, ice baba, wannan shari'a kayi ta, a ce da baka nan ni ne wani haka zan yi.
نعم.
Kaji manyan bayan Allah da ke ba rayuwa ce da su ba irin ta girman kai. Yace Sulemana, ina haɗa ka da haƙƙin annabta da haƙƙin iya, ka faɗi taka in te da ta Allah na ajabtawan mu taka.
نعم.
Allahu akbar. Annabi Sulemana ya kurmi kalli mahaifinsa, ya ce to baba, wannan dabbobi za a karɓe su a baiwa mai gona, amma ba kyauta za a bashi ba. In an bashi su bana kiyo zai ta yi, ba shi ba gonarsa, ya ta kula da su, zai amfani da nona, zai yi amfani da gashin, wacce ta kasa zai ɗauka, zai ta kiyo shekarar bana. Shi kuma wannan mai dabbobi sai ya je ya ɗauki wannan gona, gandun wannan ta zama tasa gona, ya shiga ciki, inda aka noma da inda ba a noma ba duk kula i gyara har ta nuna.
نعم.
In kaka ta shi ma i girbe da karan da tuɗiyar da tsabar duk nasa ne.
الله أكبر.
Sai ya ta haƙuri, ya zama manomin dole har Allah ta'ala da ruwa.
Kuma gashi kin za
To su ba ruwan sama ba ne, kogi ne. In ya zo ya jika ƙasar gurin, in ya janye to lemar he ai shuka. To idan kogi ya zo ya jika ƙasar kuma i janye, to ya zo i shuka, i noman farko, i noma na biyu, gona te kore te kyau, sannan sai ya zo ya gaya mana. Sannan za mu tattaro dabbobi su dawo hannunsa, mai gona ije i shiga gonarsa ta koma kamar bare yadda aka cutar da shi.
نعم.
Allah ta'ala ya ce wa Dauda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi. Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana sun yi hukunci kan wata gona. A ƙarshen aya Allah ta yake cewa wa kunna li hukmihi shahidina.
الله أكبر.
Allah ya ce wannan shari'a mun shaida ta karɓo, ko a kiyama ba za a canja ba. To Sulaimana shi yi wannan hukunci.
نعم.
Haka zamanin Annabi Dauda dai, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi a cikin Buhari, ya ce Annabi Dauda zamanin sa wasu mata guda biyu sun yi sabuwar aihuwa, wannan ɗanta namiji, wannan ma ɗanta namiji.
نعم.
Ƙawa ce da ƙawa. Sai suka tafi jeji za su yi itace. Rana tana zafi, sai kowace ta ce mu kunce ƴaƴanmu mu ajiye gindin inuwan nan. Suna aje jarirai sun yi ga daji suna waƙe-waƙen su, sai kura ta zo gindin wannan bishiya. Yayin da ta zo ta kalli yara guda biyu jariri, kowanne yana sha'aninsa iya kallon sama iya wasa. Da ta kan ɗaya ta daƙume sai ta cinye, ta kyala ɗaya a nan. Matan nan suna can, sai ɗaya ta dawo don ta ɗau ɗanta ta bashi nono. Tana ɗauka ta kara man nono, sai ta leka babu na ƴar uwarta, ta ga ga jini ga sawun kura, sai ta kama ihu. Waccan ta jiyo kuka da kike, ta ce ki zo ke bala'i ya samu babu ɗanki. Ta sheko da gudu ta leka, ga su jini ga sawun kura babu ɗa. Ta ɗaga kai sai ta ga ɗa a hannun ƴar uwarta. Ta ce wannan na hannun naki ba? Ta ce nawa ne. Ta ce wallahi baki isa ba. Ana zuwa gaban wato Annabi Dauda, sai ya ce baba, wannan shari'a ka yi ta.
نعم.
Amma sun je suna musu za su wuce, suna cewa wannan ɗanta ne, wannan ɗanta. Ni ko ina ga wannan shari'a Allah ma da kansa ya raba ta. Yace ya za a yi Sulemana? Yace i ai baba, wukan nan taka tana nan, ka aika nan ɗauko ta. Wannan jaririn na tsaga ki gida biyu, kowace a bata rabi, ta sanya za ta yi da Allahu akbar.
أكبر.
Sai ce Sulemana je ka ɗauko wuka, saboda ya san baiwar da Allah yi wa ɗansa.
Lalle.
Hikimar Annabi Sulemana a nan wato ba ɗan zai yanka ba, zai ɗauko wuka mai barazana iwasa ta kotu ba wasa. Can mata guda biyu suna kallo, ya kama jariri da ne zai yanka, ya can wasu san ɗanta ne fa, ta san kanta.
Ga yankan za a yi, za ta yi kazar kazar sai inda ƙarfin ta ya kare.
Insha Allah.
Wacce ba nata ba ne za ta iya sakaci don kowa irasa, don uwa da ɗa sai Allah. Muna jin Alfazazi ma cikin Ishiriniya ko yana cewa minan najmi ahada bal minal gaisa akramu minal abi ahana ice bal minal ummi arhamu. Ko yanzu babarka ta fi son ka sama da babanka. Da ya ɗauko wuka kwa ba ta rai, ya tallabi kafar jariri, ya ɗaga adda sama, qalata sugura yarhamukallah. Manzo Allah ya ce karamar sai ta zo da gudu ta tare, ta ce Allah jikanka Sulaimana, huwa ibnaha, ɗanta ne a bata, Allah raya hini na haƙura. Sai ya ce to ke ce mai dan ba ita ba.
Na'am.
To wannan baiwa da Allah ya wa Annabi Sulaimana, Allah ta'ala ya ce sai ya ce wa warisa Sulaimana Dawud.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce hakika Sulaimana ya gaji mahaifinsa Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Lokacin da ya gan shi akan kujerar mulki, sai yake so ya tara mutane ya gaya musu mu'jiza da aka bayi irin tasa ta annabawa.
Na'am.
Da ya kira taro sai ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
Yace kun gani Sulaimana, Allah ta'ala ya sanar da ni furucin tsuntsu. Yanda zan yi zance da mutum haka zan yi zance da tsuntsu. Yanzu kaga mu san me tsuntsu yake faɗa ba. Kuma a mulki irin na duniya yanzu ba wanda isa isan wannan, sai dai mulki irin na Annabi Sulaimana. Tsuntsu zai magana ya ce kun ji abin da tsuntsun yake nufi. Dan alhuda huda yayi ƙara gaban Sulaimana, yake cewa kun san abin da tsuntsun nan yake cewa? Suka ce a'a. Yace yana cewa man la yarhamu la yarhamu. Kaji ashe wa'azi yake mana.
Na'am.
Zakara yi kara gaban Suleiman yake cewa kun san me yake cewa tsuntsun can? Suka ce a'a. Yace yana cewa udhkurullaha ya gafiluna. Allah sa ba ma cikin gafalan.
Saboda
To shi ya ce ulimna man duka ɗari, Allah ta'ala ya sanar da ni furucin tsuntsu.
وأوتينا من كل شيء.
Yace kai ba zance da tsuntsu ba, Allah ya hore mun komai na ni'imar duniya.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Yace wannan ba wani Kyautar Allah ce bayyananniya.
Mubtadi.
وحشر لسليمان.
Allahu akbar. Wata rana sayyidina Sulaimana sai ya kira taro.
جنوده من الجن.
Ya tara aljanu.
والإنس.
Ya tara mutane.
والطير.
Da tsuntsaye.
فهم يوزعون.
Ya aka huna ya safuna, ya tara su za su yi fareti, za a yi wata tafiya. Amma wannan tafiyar ba yawon buɗar ido ba ne, ba ran gadi ba ne. Kuma aka ce wannan tafiya ya tsire ta tun kafin Allah ta'ala ya hore masa iska. Da Allah ya ce wali Sulaimana riha, Sulaimana iska muka hore masa, guduwa shaharan warawa fa shahar. Tafiyar awa ɗaya sai ta tafiyar wata guda da dan tafi jirgin sama sauri. Dan mu daga nan Najeriya jirgi zai je Jidda yana awa 4 da yan kai. Kaga tafi jirgi sauri kenan.
Wannan gaskiya.
A zamanin Annabi Suleiman muna zaune a garin nan sai dai mu gan shi nan ya wuce shu ta sama da kasan girgije ya tafi Abuja.
Na'am.
Kuma in ka daga kai ka kalle shi kai da shi ka ce kaga Suleimana, duk irin nisan da i a sama ya ji ka.
Na'am.
Ita iskar ta zama sailularsa. Dan wani mutum iya a noma a gonarsa sai ya ga Suleimana, ya ce Allahu akbar, ya wuce akan saman iska. Ya ce da Allah zai sa wata ran ga Suleimana sai na gaya mana.
Wanda at-tahrim.
Ashe yana jinsa. Sai ya umarci iska ta dawo da shi gonar mutumin, ya zo yi masa sallama. Ya ce bawan Allah, ka ce duk da haka Suleimana dan Dauda za ka gaya mana magana guda uku. Mutumin ya gwiwa ta yi sanyi, ya gaya aka yi san abin da na faɗa. Ya ce to ka gaya min kada mutuwa ta shiga tsakaninmu.
Akbar.
To mutumin sai iniya zai gaya mar, ya ce ganin ka ne ka wuce akan iska, ga daular duniya, ga ka annabi, dan Allah ya bashi daula.
Na'am.
Matan aure ma 70 ne da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Suleiman sojojin yaƙi sun markaɗa, ya zo itara matansa su 70, yake ce musu yau kowace cikin ku tahiriya zan zo ɗakin ta musadu.
Na'am.
A yau kuma sai ta ciki, sai ta haifi ɗa namiji wanda zai hau doki yaƙi dan Allah.
Na'am.
A daren nan da ya ɗaura alwala su 70 kowace sai da ya kwanta da ita. Bayan sun sadin an ce to farkon maganar ya manta bai ce insha Allah ba.
Na'am.
Ƙwaya ɗaya ce ta samu ciki, ita ma sai ta bari ta haifi rabin mutum. Yasa Allah ta'ala yake cewa wala qad fattanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jasadan summa anab.
Na'am.
Ita ma sai ta aihi sa ake to komai zabi mu bayi ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da muke so za mu gani ba sai abin da Allah ya so mu gan shi.
Insha Allah.
Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'il zalika gadan illa an yasha Allah. To Annabi Sulaiman wannan mutum sai ya ce na ganka ka wuce akan iska, ga daular duniya, jiya ni kuma ina aiki sai na ga daɗin da ka jiya ya wuce ba zai dawo ba.
Ta'ud.
Ni ma wahalar da na hajiya ta wuce ba za ta dawo ba.
Na'am.
Ashe da daɗi da wahala duk za su kare.
Akbar.
Ice magana ta ta biyu sai ya bashi labarin mutuwa. Magana ta uku sai ya bashi labarin wato tsewa gaban Allah hisabi. Annabi Suleiman sai ya fashe da kuka. Yace bawan Allah, ba dan Allah ya hana zalunci ba da sai in ce Allah ya ƙwace na ibaka, ya ƙwace mulki na ibaka, za ka yi gaskiya.
Na'am.
Ka ji manyan bayan Allah.
Akbar.
To yanzu wannan tafiyar ita kuma akan dabbobi za a yi ta a ƙasa. Ya baro wannan birni ya gangaro ƙasar Sham, yanzu mu kalle shi ina za shi.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yayin da ya baro ya gangaro ƙasar Sham bai birki ba har izo wa Namli.
Wato wani jeji ne kwari, amma ya ce kwarin tururuwa. Iya ganin ka alƙariya ce tururuwa Allah ya ajiye a gun. Shi kansa Suleimana bai san da wannan alƙariya ta tururuwa ba, amma yanzu gashi ya gangaro zai shigo, ya rage mul 3 ya shigo wannan wato alƙariya ta tururuwa.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Allahu akbar.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Wata babba a cikin tururuwar, kaji ashe komai akwai babba. Yasa manzo Allah ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babba ce a cikinsa sai take shela, ya ƴan uwana tururuwaye,
ادخلوا مساكنكم.
Maza ku yi ƙoƙari ku dawo cikin gidajen ku ku buya.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Ta ce ga Sulemana nan dan Dauda da rundunarsa, kai izo i tattaka mu.
وهم لا يشعرون.
Ta ce amma ba da ganganci ba, zai taka mu mahallaka, shi bai san ma ya taka mu ba. Saura mul 3 ta san gahe zai zo, ashe tana da baiwa. Amma ku duba tafiyar tururuwa, da za ta wuce ta kanka in ba cizo ta yi ba baka sani ba, balle har ta yi sauti ka ji sautin. Mul 3 Sulemana iya jin abin da take faɗa.
Na'am.
Yayin da ya ji zancen ta, mutane sai suka ga yana mai
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai aka ga iya tsakiyar taro yana dariya, yana yayi dariya iya mai murmushi. Kaji annaba suna dariya, abinda ba sa yi kyakyatawa, kyal kyal har ido ya riƙa hawaye, ko ka ce har ka sa ciki na yana ciwo dan dariya. Wannan ba kyau, tana kashe zuciya in ji manzon Allah, ta rage imani. Eh, wannan ta shaidan ce. Min kauliha, shi ma yayi murmushi mamakin zancenta.
وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Na'am. Yace Allah ka kimsa min ilhama ko na gode ni'imar da kai a gare ni.
وعلى والدي.
Da wacce kai wa mahaifana.
وأن أعمل صالحا ترضيه.
Allah ko na aikata aiki wadda zaka yarda da shi.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Amin. Salihin. Allah ya amsa mana. Kaji annaba suna tawaru, suna neman aljannar Allah, amma mu yace ya ga mutum kamar ikansa. Yace wa adkhilni bi rahmatika, Allah ka higar da ni rahamar ka fi ibadika salihin, tare da auliya Allah da annabawa.
Na'am.
Albama aljanna yan uwa.
Amin.
To a lokacin da ya wannan addu'a kuma ya sa aka dan saurara, duk suka buya suka koma gidajensu, sai ya ka aka karaso.
Na'am.
Ana zuwa kurin tururuwa duk sun buya, amma mai cewa a buya ita ga ta bata buya ba. Annaban Allah ya zo yake magana da ita, yake ke an gaya maki Suleiman azzalimin sarki ne, kike cewa ku buya kar in zo in hallaka ku? Tace ya Suleimana, ai nace ba da ganganci za ka yi mana ba, dan ka san ta ce wa hum la yash'uruna.
Na'am.
Tace haƙƙi na ce ni ma in gaya musu su buya, dan ni shugaban su ce anan da ka same ni anan yanzu, ba dagaci ba, ba mai unguwa ba. Tace hakimi ma a ƙarƙashi na akwai hakimi 40,000.
Na'am.
Tace kowanne hakimi kabila kabila. Allahu akbar. Jama'a mu dage da ban Allah muke Allah. Sai ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Kaji ita ma jinsi jinsi ce.
Na'am.
Allahu akbar. Ka san dan adam shi yanzu sai zaton kamar shi kadai aka yi tururuwa. Annabi Suleiman yi mamaki yake cewa to ya na gan ku baki kiran, ka san baka ce. Tace ai ya Suleiman, duniya a gurin mumini ba gida ne na zaman lafiya ba. In daɗi ya zo wani abu zai zo ya ɓata daɗin. Dama ya ce liyabluwakum ko ayyukum ahsanu amala.
Lalle. Amala.
Yace to ya daga Ya tudu nan ya tudu nan ya kankance.
Qalilun min ibadi.
Tace wannan damara ce ta bin Allah.
Allahu akbar.
Ya kuka zo kuka taru a nan ba kwa kusantar mutane? Yake tambayar ta. Tace wannan ai mutane gafalallu ne, in ka kusanci gafalalle sai ka lalace.
Na'am.
Tururuwa kuma da ai yasa da kaji Allah ya ce suratul namli, in kaji Allah ya kama sunan abu to ka ƙyale Allah. In mun ci gaba akwai sura da Allah ya ce suratul ankabuti.
Lalle fa.
Gizo gizo da kaji Allah ya ambace shi a Qur'ani, shi ma in an ka gaya ma yaya yake tasa rayuwar, wallahi mutum zai san Allah ya fi ƙarfin a sabe shi.
Akbar.
Tururuwa ko yanzu ita babbar aya ce, yasa ba ta cikin kwarin da manzo Allah ya ce a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yanzu al'adar mutane ka sai hoda ka zuba mata ta mutu in tana gidanka. Ita ko wannan tsarin ta, akwai wani bature a nan duniya da igona wacce wallahi babu kamata. Da jirgin sama iga kallon gonar da izo iya auna auna a kar, iga alƙariyar tururuwa a kar. Irin su ne kafirin da suke cewa wa ma yuhlikuna illa dahari, ba su yadda akwai Allah ba. Amma a nan yadda akwai Allah ya karɓi la ilaha illallah. Ko yanzu ka je gidan tururuwa in kaga ta fito yin mudin nan, in ka gan nan da yawa to talakawan kenan.
Na'am.
In ka ga masu katan kai su ne sojojinsu. Sarauniyar ku tana kar, duk girman ɗaki ta yi bishi, duk girman ɗaki ta bihi, ba ta fitowa waje. Da izininta za a fito bayan ƙasa a nemi abin da za a ci da damuna.
Tururuwa.
Tururuwa da kake ganin ta. Shi kansa Annabi Suleiman wata ran ya je bakin wani kogi, sai ga tururuwa ta riko wata ƙwaya tana tsaye bakin ruwan, sai ga kwaɗo ya fito ya zo ya tsaya gabanta, sai ta gangara ta hau kan kwaɗa, sai inutso da ita cikin ruwa.
Can aka jima sai fito tana makale a bayansa, ta gangara ta tafi, shi kuma ya faɗa ruwa.
Na'am.
Annabi Suleiman sai ya je ya sha kanta yake tambayar ta. Ya ga dai kwado in ya fito tudu iga tururuwa abinci igani, amma ya aka yi san ta zo kuma ya hau baya, kuma wa aka kai wannan abincin? Jama'a mu kiyaye Allah. Yasa ko yanzu zaka iya gane tururuwa in ka je gidanta, ko sun kai miliyan, ɗauki ƙwaya ɗaya ka tafi da ita, kar ka kashe ta, an yi kwanaki dawo ka ajiye ta, ko su nawa ne sun san wance ta ɓata bata nan. Kana ajiye ta za a ga sun yanyame ta, suna mai da ita gida, suna wance ta ɓata ta dawo.
Allah akbar.
Kuma da ka ɗauke ta wani gidan ka tafi ka kai ta, yaƙarta za su yi su kashe ta.
Na'am.
Ga malamai sun san tafsirai na nan, akwai malamin da iya nan a tafsirinsa ya rubuta ya taɓa ganin yaƙin tururuwa da idansa, iga baban bayanci da irin ɗan adam yadda yake nasa yaƙin.
Na'am.
Kissa ce doguwa.
Na'am.
To Annabi Suleiman da zancen su ya tso da tururuwa, Allah
Ya ga sai su ke.
suna nan suna nan, an ce lokacin kuma sai buƙata ta zo wacce za a yi wato ibada, za a ci abinci. To idan har haka ita so Annabi Suleiman in ya zango, to yakan binkita wani tsuntsu alhuda huda, shine wanda Allah ya bashi ya samar wannan ilimi na kimiyya a ƙwayar idansa, wanda har yanzu bature sai dai ya sa gilas. Shi ko tsuntsun da idansa in ya duba ƙasar guri ce in an tona nan akwai ruwa, to ga aljanu sun gaji kira tun zamanin Annabi Dauda, sai su janye ƙasar gun, fadama ta tashi.
Na'am.
Sai a yi abinci, ga tukwane nan kal jawabi o kudurin rasiya. To yanzu buƙatar ruwa ake wanda za a yi ibada. Allah ta'ala yake cewa wata faqqada.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين.
Ana buƙatar ruwa, Annabi Suleiman sai wata faqqada ɗaya. Kaji Qur'ani, makaranta sun ce shi kaɗai ne wannan ko?
Na'am.
Wato wata faqqada sai i bincike cikin tsuntsaye.
فقال ما لي
Yayin da ya bincike ya doka babu wannan tsuntsu alhuda huda, sai yake cewa mali la ara alhuda.
لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين.
Mamaki ya kama, ya ce yaya ban ga alhuda huda ba, shin koko ya faku ne? Aka ce a baya nan. Ita ya je ba aikensa ne ba, ita ba yadda ta bai ce ga inda za shi ba. Jin haka sai Annabi Suleiman ya niya zai tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, zai huɗu hukunci mai ƙarfi. Ka san mai mulki.
Na'am.
Wato nan gaba ba tsuntsu ba ko aljan ko mutum in ya tashi ba izinin akwai hukunci.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Yace to duk inda zai kewaya zai zo, in ya zo ka zan sa amar azaba mai tsanani.
أو لأذبحنه.
Ko in sa a yanka shi, ko a fike shi, a yanke shi, a ɗaure shi a rana.
أو ليأتيني بسلطان مبين.
Yace ko ku izo da hujja bayyananniya wacce zan mar adalci.
فمكث غير بعيد.
Zamanin kalilin sai ga tsuntsun. Shi kuma da ya bar gun ahe ya gangara har ƙasar Yaman.
Na'am.
Ya bar Sulemana a Sham. Ya je can iga wata katanga, iga lambu, a can ya tsinci wani tsuntsu alhuda huda irinsa, suka yi ta hira. Sun gama zance ya ce zan koma fada Sulemana, sai ina nan za a samu ruwan da za a yi sallah abota ta wa Allah. Ya ce ai mu nan rana ce Allah su.
Na'am.
Ya ce akwai mutane, ya ce a nan ga alƙariya nan kaza kaza, a yahi ya tadda shi kamar ya samu kwasta akan iyakar ƙasa.
Na'am.
Sai ya bihi iga ya masa iso, iga alƙariya a can a wannan ƙasa ta Yamal a birnin Saba'i.
Na'am.
Ya gaggano mulki mai ban mamaki, yana gudu zai zo iga Annabi Suleiman, ya san sarauta akwai sanjin labari, ya zaga ko ina ga mutanenta. Saboda haka a lokacin ba da jima ba Suleiman fama kusa gaira ba'idin fama kasa, sai ga tsuntsu ya dawo ba da jima ba, ya sa kifa kafa kansa da ainihin wato fiffikensa yana kwanto zuwa gaban Suleimana.
Na'am.
Da ya zo ya ga Suleimana a cikin wannan hali, sai ya neme shi ya masa ahuwa. Yana neman ahuwa sai mar ahuwa, ya ce ina ka je to ban ganka ba.
فقال أحطت بما لم تحط به.
To haka ake buƙata mai mulki zan mai adalci. Wal kazimin al gaiza wal afina a nan nas. In an maka laifi kar ka ce sai ka ɗau mataki.
Na'am.
Ubangida ne da yaransa, ka riƙa musu adalci. Yana zuwa da yi masa abuwa sai ya ce ina ka je ban ganka ba? Tsuntsu sai ya ce a haɗu bi malam tuhidbi, na kewaya nan na gano abin da kai baka gan shi ba, na tsinkaye abin da kai baka tsinkayo ba.
وجئتك من سبإ
Ya ce yanzu na zo maka daga birnin Saba'i da labari wanda babu ƙarya a ciki.
بنبأ يقين. إني وجدت امرأة
Ya ce ya Sulaiman,
تملكهم وأوتيت من كل شيء.
Ya ce da na je wannan birni na tadda wata mace tamlikuhum, tana mulki kamar yadda kake mana mulki, wa utina min kulli shay'in, yanda Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in, komai an baka, ita ma wa utiyat min kulli shay'in, komai Allah ta'ala ya bata.
ولها عرش عظيم.
Yace daɗe kan haka tana da wani gado mai girma wanda na gan shi a fadarta, tsawonsa zira'i 80, faɗinsa 40, tudu a sama zira'i 30, iya da manyan kofi guda bakwai, an masa zubi da dinare, an masa ado da wane ne. I bashi labari ce kai a kayanka babu irin wannan gada.
Na'am.
Kaga kuma sarauta ba ta son haka, a ce can akwai nan babu. Eh, to da ke annabawa ba wannan a gaban su, wannan bai damu Sulemana ba tukun, yana dai sauraron sa. Shi kuma da iga sarauta Tana son jin labari har sai ga ya ba da labari bai sami shiga ba, sai ya juya kan addini.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya ce amma ba irin ka bace ya annaban Allah. Annaban Allah mai umarni a bala ita na same ta wa qaumuha da mutananta suna sujjada ga rana wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita haka in za ta faɗi.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Ya ce shaidan ne ya ƙawata musu wannan mummunan aiki.
فصدهم عن السبيل.
Ya karkatar da su hanyar gaskiya.
وهم لا يهتدون.
Sai gashi ba su hiri ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Ya ce yanzu ba sa bautata ubangijin da ke zubo ruwa daga sama tsirrai su fito ba? Babbar magana. Jama'a, wa ke ruwa a sama da tsiro ya fito?
Allah.
Allahu akbar. To mu bautata wa Allah dan shaida ruwa komai ke rayuwa. Ya ce wadda Allah min alma'i kulli shay'in hayy.
Lalle.
Wallahu khalaqa kulli dabbatin min ma'i. Mu ma da ruwan aka yi mu. Cikin halittun da da ruwa yake cewa fa minhum man yamshi ala badani. Ga masu jan ciki nan muna kallo, kadangare ne, maciji ne, guza ne. Wa minhum man yamshi ala rijlaini.
Lalle.
Ga irin mu ko masu kafofi biyu kamar kaji. Wa minhum man yamshi ala arba. Ga bahaimu masu dabbobi. Ice to ba a bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa a sama tsiro ya fito ba?
ويعلم ما يخفون وما
Yace shi ya san abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane.
الله لا إله إلا هو رب العرش.
Yace wa ya kamata abi la ilaha illa huwa. In har baka san mai ruwa a sama tsiro ya fito ba, wanda ya ɓoye wani abu ya bayyana wani, ice to Allahu kenan. In baka san Allah ba sai da igaya ma ya ce la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Shine ubangijin al'arhi mai girma.
Allahu akbar.
Jama'a, girma na waye?
Allah ne.
Dan ya ce walha arshin azim, da tana da gado mai girma, yanzu ya kore gadanta ya ka al'arshin Ubangiji. Faɗin haka Annabi Sulaimana sai ya saurare shi.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Yace to sanan zuru, zan duba an gashin gaskiya ka faɗa ko kana cikin masu ƙarya dan a yadda da kai ne. Nuna mana inda ruwa yake. Ya nuna buƙatar ruwa, aka gama biyan buƙata, sai ya shiga ofis Sulaimana ya rubuta wasiƙa ibashi.
اذهب بكتابي.
Yace ga takarda ka tafi da ita.
هذا فألقه إليهم.
Kar ka tsaya ko ina sai ka je gidan sarauta inda labarin nan ka je ka zo ka ban labari, to ka jefa musu wannan aike nawa.
ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sannan sai ka ainihin wato jefa musu wannan aike, sai ka zauna kuma ka makale ka ga ma za yarji'una, da wani irin labari za ka dawo min da shi.
Na'am.
An ce tsakaninsu tafiyar wata 2 ce, amma da ya tashi ya tafi iya gudu iya gudu bai birki ba sai da ya je gidan sarauta gammen abis.
Na'am.
Ya je ofis, sarauniya na zaune, ta ina ya shigo, ta ina ya shigo, aiki da irin na ma'aikata.
Na'am.
Eh, wanda kowa akan aikinsa sai a ƙyale shi. Duk irin tsaron da ke sarautar ba wanda ya gan shi, sai ya jefa saƙon Annabi Sulaimana.
Ka duba taron nan.
Yana jefa na Annabi Sulaimana. To
قالت
ko taron na aka ce ka shigo, kar wanda ya ganka sai ka zo kaman raɗa, ai da wahala ko?
Kamar dubu nawa.
Da balle wannan nan. Yayin da sako ya fada wato wannan guri, me ya faru?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب
Yayin da ta firgita faɗuwar abu, sai gashi wato ainihin ta tashi tana ɗaukar wato na littafi, sai ta kama kiran jama'a ta yayi falmalau, ya ku jama'a ta manyan ƙasa, ta ce kuna ina yanzu nan an jefan cikakken littafi mai girma.
Za ku kashe hankali wannan fitila. Da harkar ku.
Suna mamaki su ga mai ifa da hari aka kawo, sai ta ɗaga ta nuna musu wannan littafi. Dubawa sai ga rubutu a jiki.
إنه من سليمان.
Sai suka ga an rubuto innahu min Sulaiman. Wannan littafi ba daga kowa yake ba, daga wani bawan Allah yake, Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa innahu bismillah. Abin da yasa Annabi Sulaiman bai rubuta Bismillahir rahmanir rahim ya aika ba, labari ya zo masa bata san Allah ba, tana bautawa rana. Saboda haka sai ya fara da nasa sunan innahu min Sulaimana. In ma bakar magana za ta ko wuta ya kare kan nasa sunan, ya kiyaye na Allah.
Na'am.
Haka ake buƙata duk inda muke mu kiyaye mutuncinmu da addininmu, abin da ya gagara yanzu. Sannan sai ya rubuta wa innahu bismillah. Duk kafirin duniya ko ya san Allah, dan Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce da zai tantabai kafirin duniya, wala in sa'altahum man khalaqa samawati Allah, ka ce wai wa isa ne da ƙasa, sa ce Allah ne. To kun san Allah ne, me yasa kuke bautata gumaka? Suka ce a da kaga mun shiga coci, waƙa, yanka, tafi, sujada, mun rinsa ido, ma na abuduhum illa liqaribuna ila Allah zulfa. Wai sun riƙe su ne tsani. Kaga ƙoƙariya suke tunda sun ce waje ana. To Annabi Sulaiman sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama a duniya, mai jin kai mu'mine a lahira. Duk da cewa malamai sun ce wasiƙar tasa mai tsawo ce. Ya rubuto min Abdullahi Sulaiman bin Dauda ila Balkisa malikatu sabai, salamun ala man ittaba al-huda, fala ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ya rubuto musu ba gaurama ba taurin kai, ku zo mun kuna musulmi, kuna masu mika wuya gare ni, ku zo ku musulunta, ku je ku yi mulkin. Ya juyin mulki ne amma na addini. To da ke su kafiri ba san addini yake ba ko ku bai fahimce ki ba, abu ne mai girma gurin su. Allahu akbar. Ka gani? To ganin haka cewa ya tura musu juyin mulkin nan babban abu ne, sai aka yi taro a ƙasar, an ce ta tara mutum 300 'yan shawara.
قالت يا أيها الملأ.
Ta ce to ya ku jama'a ta.
أفتوني في أمري.
To kowa sai in nutsu, ga 'yan majalisa ga abin nan, ku ba da shawara akan wannan takarda.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce ni ce shugaba, amma ba na zartar da hukunci sai 'yan majalisa kun taru an ga shawarar jin me ya dace.
Na'am.
Wata shawara za ku kawo?
قالوا نحن أولو قوة.
Ta ce habaran ki daɗe, muna ba abuta ƙarfi.
وأولو بأس شديد.
Da tsananin iya faɗa, ga kayan faɗa muna da shi.
والأمر إليك.
A'a, in ma da shawara tana gare ki.
فانظري ماذا تأمرين.
Ki shawarta da me kika umarce mu. Wannan mai takarda in kika ce mu kamo shi yau za mu ɗauro shi. In kin ce mu zauna ƙasar mu akwai tsaro. To wannan sun faɗi wannan, ita ko mace ce za ta yi magana, ina mai cewa mata ba su da hankali. Wata matar ta wani namiji, wani namijin ya wata mata. Lokacin da suka yi haka mai ta ce?
قالت إن الملوك.
Ce kun ga irin waɗannan shugabanni masu irin wannan mulkin wadda mulkinsu akwai addini.
إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Allahu akbar.
وكذلك يفعلون.
Ta ce to kun ga irin waɗannan masu mulki, da zai shigo wannan alƙarya ta mu, in ya zo sai ya rushe garin.
Na'am.
Dan zai zo da niyyar yaƙi, zai kashe ku, zai ribace mu.
Fahimtar da ni.
Fa'aluna. Allah sarkin kyauta. Wallahi haka Suleiman zai aikata.
Na'am.
Ai yayi yaƙe yaƙe. Yaƙe yaƙen iya gaba tukunna.
Na'am.
Sai tafiya ta sai daren tukun yayi. Ta ce yanzu dabara ɗaya za a yi.
وإني مرسلة إليه.
Ta ce zan yi aike zuwa gare shi.
بهدية.
Zan aika masa dukiya mai rufe ido.
فناظرة بم يرجع المرسلون.
In na aike ku sai ku je ku girmama shi, ku ce ya za a yi mai rigima iya mai mulki ina mai mulki.
Na'am.
Ka ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Kamar yadda ake gaya mana a Najeriya. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wannan kaga mutum ya zo musulmi ne an bambanta ku ko a ce ɗan Nijar ne. Ba bambanci ko ɗan Kamaru. Kafiri Allah ya ce yanzu a fa na ja'alul musulmi ne kalmujrimi.
Subhanallah.
Malakun kaifa tahkumuna. Eh? Allah ya ba mu haɗin kai.
Amin.
Ta ce yanzu in kun ga ya karɓa mai mulki ne ɗan uwana, ku zo mu me zai mata inda bai zato ba. In ya ce baya son wannan abu shay'un min Allah, ku zo in ji me zai gaya mar. Ne an ce ta zaɓi mutum 500,000 maza 500 mata. Ta ba su dinare dunkuli dunkuli, ta masa ado, ta ce to a kawo masa. Sannan tsuntsu sai zo ya kwashe ya gaya wa Sulaimana cewa za a zo a gwada ka da dukiya. Annabi Sulaimana bai ji daɗi ba. Ice me zan yi da dukiya? Ita tattara aljanu. Ice ku shiga ƙarƙashin kogin Urdun ku ɓamɓaro min domin dukiyar Allah. Ku zo yanzu nan ku mun kwalta farsa hita.
Na'am.
Uku uku sau tara. Mil 27 kenan.
Na'am.
Kwaltar dinari za a yi mata. Ku kuma shaidanu ku mun katanga mai kiban ido, ku ɗaɗɗaure dabbobi wanda ba su a tudu. In sun hawo su ga gun ya zama kamar gidansu suna kallo kenan. Ka san aljanu a fadar Suleiman fa ga sanan suna aiki gabansa. Masu ƙira, masu noma, min mahariba wata masila, duk aikin da yake su nema. Ka san aljanu jinsi uku ne. A cikin su akwai masu fuka-fiki su riƙa taƙi sama.
La ilaha illallah.
Su dai sun ce mina salihu no mina duna zalika ko kunna da rayuka kidada. Cikin ma akwai jinnin nasibina na faru min aljinni yastami'una alquran. Akwai kuma fasikai wanda ba sa alkhairi, irin sa aka ce mu nemi tsari da su, Allah ya kare mu.
Saboda
Aljanu ba ai ka san rayuwarsu ce ba irin tamu ba. Eh, saboda su abin nan masu fuka-fikin wannan su ne akan samu masu tashi su hau sama su jiyo magana, su zo daga mala'iku me za a yi mana damanar bana, su zo su gaya wa boka wanda ya kafircewa Allah. Eh, yanzu ma duk ƙarya ne tunda ba sa hawa sama. Allah ya aje tauraruwa tana kaɗo su, shine in ta kaɗo su mukan ganin abu da daddare tar mu ce ga maki can. Wani ta ƙone su, wani imutu, dan aljani yana mutuwa. Rayuwarsu ce ba irin tamu ba. Shi aljani yanzu ya kwanta da matarsa ta da matarsa shekara ya kwanta da matarsa ta ɗau ciki awa 8 za ta haihu. Ya shekara 200 iya shan nono. Ya mutu da wuri shekara 10,000. Can kuma yan aike yanzu mu kalle su ga sunan sun taho fada Suleimana sun ga mulki wanda ya fi ƙarfin nasu.
فلما جاء سليمان.
Lokacin da suka zo fadar Annabi Suleimana da wannan wato kyauta.
قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Annabi Suleimana yanzu ya ce atimiduna ni bi malin, shin ni za ka ƙara da dukiya? Abin da Allah ya ba mu na ilimi da annabta kai ron mai ma'ata ku. Inda musulmi ya gode wa Allah. Da Allah ya ba musulmi ya kamata mu yi wa Allah godiya. Mun ci riba.
Wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah sa mu cika da ita.
Amin.
Allah ta mu da wannan kalma.
Amin.
Allah sa mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah.
Amin.
Yace bal
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Yace yanzu wannan ne kuke alfahari ya burge ku?
ارجع إليهم.
Yace duk ku ɗau kayan ku ku juya.
فلنأتينهم بجنود.
Yace ina sauraron ta ta zo da rundunar ta ta karɓi musulunci. In na ga shiru shiru falanadiyan ni ne zan zo ƙasar ku da runduna ta.
لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace iko in na riga na shigo ƙasar ku ba ku da ikon fito na fito mai makawama, ba za ku iya ba. Zan fitar da ku kuna kaskantattu.
Allahu akbar.
An ce yan aikin su dubu ne suka ware gefe suke gaya shugaban su cewa abin da za a yi mu bashi haƙuri mu roke shi ya bar mu a nan, in ta ga shiru ta biyo mu.
Allah.
Ayo ba ya ce faɗan da yafi ƙarfin ka.
Bai da shi wasa. Allahu akbar.
Allahu akbar. Eh, to shine a lokacin an ce sun je sun gaya mata, ta tattaro dukiya ta tsare a kare mata gado, ta taho kuma sai da ta rage, wato ta taho za ta yi mubaya ga Sulemana, har ta hawo kwalta ta rage mul uku za ta shigo fadar Annabi Sulemana, sai ya taro.
قال يا أيها الملأ.
Ya tara aljanu da mutane ce ya ku jama'a ta.
أيكم يأتيني بعرشها.
Yace to ga bakuwa ta ta hawo kwalta sabuwa, saura mul uku za ta shigo yanzu nan. A taron nan naku a ƙasar ta akwai gado ya zo mana labarinsa. Waye zai tashi ya je ya ɗauko gadon nan maza da gagga ya kawo nan yanzu?
قبل أن يأتوني مسلمين.
Gabanin ta karaso tana mai miƙa wuya a samu. To da kyau Allah ya ce wa utina min kulli shay. Yana cikiya wani dan budurwa aljana ya miƙe.
قال عفريت من الجن.
Ifritu wani kakkarfa ne cikin aljanu. Yace Annabi Sulaiman da ka ban dama da yanzu na tafi. Yace zaka kawo da wuri?
عفريت من الجن.
Eh, wai amanar ifritu gagararre kenan.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Yace zan kawo gadon kafin ka tashi daga wannan majalisar taka. Shi kuma wannan majalisa nan yake tara su kullun iya masa shari'a. Rabin rana yake tashi. Annabi Sulaiman ya ce ahe ba sauri zaka yi ba, mul uku gata ai tuni ta dawo.
وإني عليه لقوي أمين.
Yace kan ta iso zan yi wannan aiki dan ni la qauyin amina, ina da ƙarfi kuma zan ɓanɓaro gado kalo izo ba abin da ya cutar da gada.
Na'am.
An ce aljanin yana da wato baiwa. Ka san aljani yanzu ya kamar yadda kai zaka sa jan riga gobe ka sako fara, jibi ka sa shudiya, shi kuma aljani yanzu ne ya zama akuya, ya zama kadangare, ya zama maciji. Haka suke. To shi ifritin yana da tsawo, idan imiƙe zai tafiya, in ya buɗe idansa guda biyu, iya ƙarshen ganinsa can zai aje kafar farko.
Allah ya saka da
Yasa yake zai kawo gado a haka.
Na'am.
Amma aka ce in dai haka ne ba zai sauri ba dan mul uku ga ta ta iso.
Da lara.
A nemi wani.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Allahu akbar.
فلما رآه.
Kawo gadon nan aka ban izini zai zo.
Na'am.
Ina da ƙarfi, ina da aminci, ba abin da zai bambare sai na kawo gadon lafiya kalau.
Na'am.
An ce aljanin yana cika baki saboda baiwa. Ka san da mu da su ba ɗaya ba ne. Eh, an ce aljani idan ya ka san aljani yanzu kaga kai in ka zama yau sai ka sa farar riga, gobe jan riga, jibi a ganka da koriya, wata ran ka sako hula, wata ran a ganka ba hula. To shi aljani in ya ga dama yanzu sai ya zama maciji, sai ya zama mage, ya zama bera, sai ya zama kare. Shi wannan to haka yake. Yanda zaka canza riga shi kuma zai iya komawa irin yanda ya ga dama. To shi wannan ifritin idan zai tafiya an ce iya da tsawo, idan ya gwale idanunsa guda biyu ƙarshen ganinsa can yake aje kafa farko. Ya kake gani? Ko mu yanzu da baka da tsawo ai da baka yi ba hawa mota. Sai wani malami ita so cikin jama'a Annabi Suleiman.
Na'am.
Eh, shine Qur'ani zai nuna mana.
عنده علم من الكتاب.
Allah ya ce wani sai ya miƙe wanda a gare shi akwai ilimin littafi wanda ya san karanta at-taura, ya san ismullahi al-a'zam.
Na'am.
Allah sami wa buka da wannan suna. Wannan suna iya nan cikin Alqur'ani. Yasa jama'a mu dage da karanta Alqur'ani. Annabi ya gaya mana mafificiyar ibada karatun Alqur'ani. Yace mahaddata Qur'ani su ne ahalin lahiran alkiyama za su ceto.
Na'am.
Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ifiku wanda ya haddace Qur'ani yake sanar da al'ummar Rasulullahi Banda Qur'ani wannan abu ne mai lada kamar sa wanda da harafi ɗaya lada 10.
sallallahu alaihi wa sallam.
Da ka ce alif lam mim lada 30.
Na'am.
Eh, amma in za a yi a dan Allah, kar a yi dan riya, kar a yi dan za a samu kuɗi.
Na'am.
Eh, kuma mu dage da sanar da yaran mu harufan Alqur'ani yi dufi galib Allah. Iya kau da fushin Allah in ji Rasulullahi To a lokacin wannan malamin Allah ya sanar da shi ismullahi al'azam.
sallallahu alaihi wa sallam.
Yazo ya ce ya Annabi Sulaiman gada za a kawo yake ya ce to a nuna mun gurin ajiye idan an kawo.
Na'am.
Yace malam kan ka je ka da an gyara guri. Yace ai kace kana son sauri. Yace ka faɗa in zaka iya, an ba zaka iya ba a tashi wani.
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Yace ana atika bihi insha Allah.
Na'am.
Yace zan zo da wannan gado in dai har ka ban izini qabla an yartar da ilayka tarfuk.
Kafin ka kifta idon ka ka buɗe.
Allahu akbar.
Kifta ido a buɗe. Ka san ku babban abu ne ko?
Allah.
Ka san ko zuciya ta ƙyale ka a sauri. Zuciya ce dai wanne ya ta kai ko ina ta dawo da kai. Amma malamin ne ya ce kifta ido a buɗe, aka bashi guri zai zo da wannan gado. Kaga sai a sa ido a ga ikon Allah. Ashe za a yi kallo radiyallahu anhu wa radu anhu.
Lalle.
Sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Kai zaton ka addu'a za a buɗe hannu ayi addu'a ayi addu'a, in an gama an shafa a ga kori ko ya tashi sama riga ta cika da iska ya tafi ya kawo gado.
Allahu akbar.
Ashe abun ba haka ba ne. Mu fahimci Allah jama'a.
Allahu akbar.
Annabi Sulaiman ya ce to malam a kawo mana gado, ya ce to daga kanka sama.
فلما رآه مستقرا عنده.
Yayin da ya niyya zai daga kansa dan ya gwada shi, Allah yake mustaqiran inda. Daga kai malam ya ambaci Allah a zuci. Sai ga Annabi Sulaimana, ga jama'a, ga malam, ga gado tuni ya zo. Yana dagawa kuma sai ga gado ya zo. Annabi Sulaiman ya yi mamaki.
Allahu akbar.
Eh, sai ga gado ya zo, an ce addu'a yi.
Na'am.
Ismullahi al'azam ijab. Yasa jama'a addu'a gaskiya ce. Eh, amma yanzu muna da sakaci. Abin da ya same mu mu kama Allah sai mu yi wasa.
Insha Allah.
Annabi ya ce ud'ullah, mu roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Amma in mun yi roƙa mu yi imani an karɓa. Ba a addu'a da kokonto. Kai wa Allah kyakkyawan zato, to duk abin da zaka yi sai ka ci nasara.
Insha Allah.
Yanzu ko ina mutane sun gafala. Eh, yanzu daga ce mutum ai masa addu'a ma gara ka ce za a yi magana da aljanin. Eh, ta addu'a gaskiya ce. Allah kuma ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Yace ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To ya kamata jama'a mu duka nuna a riƙa dagewa, malamai ga kunan ku nuna mutane a dage da ambatan Allah, duk abin da ya kamata Allah za a koma. Ya gaya mana summa idza masakum durru fa ilayhi tuj'arun.
Insha Allah.
Da aka ce abin da malamin nan ya faɗa gado izo ya ce ya zal jalali wal ikram.
Na'am.
Ya zal jalali wal ikram, ya kace eh wannan sunan Allah ya ne manya, amma ba haka ya faɗa ba. Ko yanzu dai wani bawa ya zauna yayi addu'a ta karace sujada ce, ƙarshen addu'a kace ya zal jalali wal ikram, aka ce za a amshi roƙonka. Aka ce amma abin da malamin ya faɗa gado izo an samu hadisin na Aisha.
Na'am.
Ita ku ta ji daga harshen Rasulullahi Tace abin da ya faɗa ta iya hayya qayyum.
sallallahu alaihi wa sallam.
Ka san ko wannan manyan sunaye ne na Allah, domin saboda girman su sau uku kawai Allah ya faɗe su a Qur'ani. Aka ce a'a, an samu hadisin Zuhuri, shi kuma Zuhuri ya ce abin da ya faɗa gado izo ta iya ilahana wa ilaha kulli shay'in la ilaha illa anta itini bi arshiha. Sai gado ikullu. Aka ce a'a, ismullahi al'azamu iya cikin Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi as-samawati wal ard ya hayya qayyum ya dhal jalali wal ikram itini bi arshiha. Aka ce a'a, ismullahi al-azam iya cikin wata addu'a da annabi ya ce sahabin yana yi. Allahu bayni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta la ilaha illa anta al-ahad al-farad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Malamai suka ce a'a, ismullahi al-azam iya cikin Allahu samad, cikin kul huwallahu kenan ko?
Na'am.
Duk dai abin yana nan cikin alqur'ani.
Insha Allah.
Yasa jama'a mulki alqur'ani. Annabi ma kansa ya ce wanda duk bai warke da alqur'ani ba, Allah kar ka warkar da shi.
Akbar.
Yasa ƙyale alqur'ani aka raunar da jama'a saboda kusacin alkiyama. Eh, da za mu gane alamu ne na alkiyama, dama annabi ya gaya mana su. Za a sau gaskiya, za a yi kaza. To balle ka duba abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan yanzu. Yasa da'iman dai mu muna kiran shugabanni su nunar da mutane hanyar Allah.
Insha Allah.
Eh, wannan ba zai hana mulki ka ji daɗi ba, ba zai hana ka komai ba sai ci gaba.
Malam, kai kira bakan wuri wallah.
Lillahi kuwa. Saboda shi alqur'ani shine ita taro komai duniya da lahira.
Insha Allah.
To amma da ke alkiyama ta kusa yanzu, ko mutum ne ya je gun malami ya ce a sauke masa alqur'ani, sai ga mutumin ya ja baya. Kakai mamaki ma yanzu ɗan mutum ya zo ya ce irin manyan mutane ga su, kace za a yi maka saukar qur'ani amma sauka 200 za a yi ma, ko sauka 300 ko sauka 80, sai ce a ba aikin za a yi ba. Eh, amma da kace za a nemi bakin jaki guda uku, ana son kuma fatar kura.
Sai an koma shirki to.
Eh, to kuma sai ga mutum ya riga ya saki jiki ya ji ga aikin za a yi masa. An saki hanya, abu ya lalace. Yasa jama'a mu gane gaskiya. Yasa jama'a alkiyama ce ta kusa, kaga abubuwa suna faruwa. Eh, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsaya ba hatta akasar ashararin nas. Sai shagu sun cika duniya.
Na'am.
Kaga yanzu ko alamu ne suke nuna mana ana ta aihuwar lalatattu, na kirki na karewa. Mata sa'a, har a wani sahabi ya ce wai yau za a yi kiyama ya manzo Allah? Yace me ka tanada ne? Yace ban tanadi komai ba sai san Allah da annabi. Yace kana tare da waɗanda kake so. Yace amma a kiyama 70 ci. To yanzu wallahi mun ga 60 saura 10. Eh, ya'ya za su koma iyaye, iyaye su ne ya'ya. Mun zo.
Maza su koma matan, matan su ne mazajen. Za a take gaskiya, adalci zai kau, albarka za ta fice. To duk wannan sun bayyana. Yanzu alamun kiyama wanda bamu gansu ba, kamar bayyana dujal. Annabi ya ce dujal wani katon arne ne zai bullo daga gefen Sham. In ya zo za mu gan shi da ido ƙwaya ɗaya tak na hagun sama, rubutu a goshinsa akwai rubutu ismuhu kafir. Farkon zuwan dujal kuma Allah zai bashi damar kashewa da rayawa. Ba za mu gan shi ba. To wanda zai mana maganin dujal shine Mahadi. Shi kuma Mahadi wani balarabe ne, jikan na Fatima. Shi ma annabi ya faɗa alamansa cewa in ya zo shi kuma za mu gan shi da dogon hanci, dogon hanci, haka hadisin annabi ya nuna. Kuma za mu gan shi da goshi irin namu. Ka san Larabawa suna da gashi wanda yake rufe musu naman goshi. Sannan za a albarka sama za ta shako inda muna ta zo. In lokacin Mahadi ne, duk inda za a yi buhu 10 a yi buhu 100. A lokacin sa hadisi ya nuna Isa zai zo sallah ran Juma'a. To daga nan mai rage sai dulu shamsi. Wannan alamu jama'a mu kintsa sun kusa. Dulu shamsi, kullum rana ga yanzu kaga dare ne, kowa aka tambaye zai ce rana ta faɗi. To ba faɗuwa take ba, dan yanzu haka wata kafar rana ce. In ka je America yanzu ai rana ce ko masu faɗa, kaga kwanan dare ne. To annabi ne ya faɗa hadisi cewa rana in ta yamma kullum ƙarƙashin al'arshin Ubangiji take zuwa, sai ta sujjada ta tuba, sai ta nemi izini, gobe sai a bata izini. Yanzu in Allah ya kai mu gobe za ka ga ta fito. To akwai ran da in ta yamma za ta nemi izini a hana ta, sai dai muga ta kullo daga yamma. To ran da ka ga rana daga yamma, in kana da carbi ma ajiye shi, in ka tuba ba za a karɓa ba. Annabi ya ce mu shirya kafin wannan lokaci. Akwai masifar da ta wannan ma'aiki ya ce akwai. Yace ai lokacin Allah zai umarci wata dabba za ta bullo cikin ƙasa, wacce ayar Qur'ani ta faɗa: wa idza waqa'a alqawlu alaihim akrajna lahum dabbata. Ita wannan dabba in ta fito a dutsen Safa ne, a hijir Salihu ne, annabi ya ce dabba za ta fito, kuma in ta zo za ta yi wa ɗan wuta shaida, za ta yi wa ɗan aljanna. Lokacin mutum zai ga kabari ka ce ina ma ni ne a kabarin nan. Alsa ba za a yi wannan a gaban mu ba. An tambayi annabi akwai wanda iko wannan? Yace akwai mana. Yace a lokacin Allah zai turo Jibril duniya ya zo ya ebe abu takwas. Farko zai ɗauki Alqur'ani. Yasa muke ce a dage da karatun Qur'ani. Yana ɗauki Alqur'ani yanzu ko iya riƙe komai. In ƙur'an sama igagara Qur'ani za a nema. Yaki izo Qur'ani, mulkin ake so Qur'ani, kasuwa ake so ta rayu Qur'ani za mu karanta. Amma yanzu da ƙarshen kiyama ta nuna wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibu. Gaskata Qur'anin da aiki da shi kuma yana gagara. Amma duk da haka yanzu da an karanta shi an yi asali sai Allah ya. To nan Allah zai ɗauki Qur'anin ji annabi wanda ya haddace izibe. In ka rataye a gida ka je ka tarar babu sai takaddun. In rediyo ka kunna babu. To in aka ɗauke Qur'ani Allah ya ce Jibrilu je ka ɗauko ilimi. To in ya ɗauke ilimi dan adam zai zama dabba. Kudin Ka'aba, kuɗin gabas, ta nan ake fara dawaci. Ta Allah kai mu wannan guri. Eh, Allah kai mu ɗakin nan Baitul Atiq da kabarin Rasulullahi. Allah sa ayi da wannan shekara ayi da mu. To wannan dutse na aljanna ne aka ba mu aro muke sun bata. Eh, wannan dutse na aljanna ne. Allah kai mu wannan guri ayi da mu. Daidai ga karatu wanda duk ije wannan guri malam ai ya rabauta. To Allah zai ɗauki wannan dutsen. Eh, aro aka ba mu ke sumbata sa, Allah saba na sumbace shi. Eh, albarkacin la ilaha illallah. To idan ya ɗauke sai Allah ya kuma turo Jibril ya ebe ruwaye guda biyar a duniya, kogi ne amma asalin su daga aljanna suke. Su ne suka jaza kowane kogi ni'ima. Za a janye su nan, amma duk wani kogi kuma daga bayan su konewa zai. Yasa Qur'ani ya ce wa izal biharu sujjirat, wa izal biharu sujjirat. Duk wani ruwa kuma zai zama fetur ki ƙone. Yasa Allah ya ce ba zai tahi kiyama ba sai akan fasikai. To daga nan fa wallahi ba abin da irye sai juma'ar ƙarshe. Rika kwana cikin shiri juma'ar ƙarshe. Wani ya tafi sallah, wani takara, wani shan giya, wani zina, wani ya tafi, wani ya dawo. Dama Allah ya ce la tati kuma illa bagata. Ba za ta zo ba face sai ba zato ba laifi. Allah zai umarci Israfil ya ce ka busa ƙaho. Busa ƙaho. An ce kafan karnin nuri, kafan haske. Kafan yana da da'ira guda huɗu, yana da kaurin tafiyar shekara 500. Inda zai busa ƙofa ce kamar rariya. Allah ya faɗa Qur'ani. Yace busa farko wa yawma yunfaku fi suri, in ai wannan busa fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kulluna tuhu dakiri. Wallahi ba wai duniya ba, mala'iku da ba sa sako sai sun hargitsa. Da Allah ta yi fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi. Za mu hargitsa saboda tsoro in ya hura mace mai ciki wallahi a gon zai kwabe ta farji ifice ta sheka da gudu kima ya fasa mahaifa ita kansa. Allah ya ce wa tara'u kulli zati hamlin hamlaha. Sai mun samu kwana 40, wakila aka ce shekara 40.
Muna cikin wannan hali kwana 40, sai Allah ya ce Israfilu kuma busawa, wannan kuma mutuwa za a yi. Kaga ta farko an ce wa yawma yanfaku fi sur, wannan sai ya ce wa nufika fi suri, za a yi busa a kafo, in an yi ta fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ita kuma mutuwa za a yi. Aka ce gaba ɗaya sammai da kai sai za a ji shiru. Wasu malaman kuma suka ce a'a, in aka yi busar kamar garin nan da ke babban gari ne, lokaci ɗaya sai mutum 3,000 su mutu, ana musu wanka, wasu an tafi makabarta a haka rami, sai mutum 30,000 su mutu, kafin a dawo mutum 100,000. Kai kan ajima duk duniya kowanne gari haka ne, sai kowa ya zauna jiran ta sai yake.
Allahu akbar.
Allah ya ce illa man sha Allah, sai waɗanda ya so. Shine aka tambayi Rasulullahi waye ba zai mutu ba kenan?
sallallahu alaihi
Yace akwai Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai Israfil, akwai Malakul Mauti, akwai Hurul Aini, akwai Wulidana Mukalladun, sai mala'ikun da ke ɗauke da gadon al'arshi. Allah zai ce man baqiya min kalki, Malakul Mauti wa saura a halittuna? Zai ce Ubangiji ga Jibrilu sahibul wahayi, ya ce karɓo mai ransa. Saurawa kuma ya ce akwai Israfil mai busa ƙaho, Allah ya ce karɓo ransa, shi ma ya aje kafa. Allahu akbar. Saurawa ya ce akwai Malakul Mauti, akwai mala'ika Mika'il wanda taskar ruwa da arziki ke hannunsa.
Na.
Yace shi ma karɓo ransa. Allah ya tabbanin ganin ba, ya ce mun baki min kalki, wa yi saura cikin halittuna? Zai ce Ubangiji ba wanda i saura, sai mala'ikun da ke ɗauke da gadon al'arshi. La ilaha illallah. Zai ce to a lokacin wannan ba malamai tashi, zai ce ka karɓo ransu, gadon ya tsaya da kudura ta, inji Allah. Yace karɓo ransu. Allahu akbar. Allah zai ce saurawa, zai ce Ubangiji ba wanda i saura illa abdukal ra'if, sai bawan kare wannan dan bawa gani. Allah zai umarce shi je tsakanin wuta da aljanna ya karɓi ransa da kansa. Zai ce Ubangiji ka ji kan bawan kare wannan ne, ya ce baka ji zance na ba, sabaka hukumi nace kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. An ce idan ikama ransa ijijjiga ifisga zai wata ƙara, wallahi ƙara da zai mutum da aljanna muna da rai sai mu faɗi musuma.
Na.
Shi kansa zai ce da na san haka ɗaukar rai yake da wahala a duniya, da na sauƙaƙa wa mumini.
Na.
Allah da kansa zai kirari ya ce wa ɗalibini ta jidini, wa ke nema na yau gani, aina muluku, aina aba'il muluk, ina sarakuna, ina ƴaƴansu, yau mulki iya gawa za ta yi ce lillahi wahidul qahhar.
Na.
Allah zai ƙyale duniya, zai fushi, sammai da ƙasai za su zauna kan kowa. Yanzu amma ka duba yadda wannan ba ma tuno wannan ƴan uwa, ana gaba, ana kashe jama'a, ana san rai, ai abin da aka dama, iya kabari ya ishi mutum barazana. Amma nan ƴan uwa Allah zai ƙyale duniya ta zauna shiru, wallahi iska da za ta motsa leda babu, sai an shekara 40 sai Allah ya aiko iska daga gabas, ita ake kira rihul akim. In ta zo za ta kaɗe gine-ginen nan zamani kaf, ta girgiza ƙasa, duniya ta koma latar rafi ha'i wajen wala amta. Wallahi lokacin da kana da rai sai ka gano Ka'aba daga nan. Sai Allah ya saki ruwa daga sama, sai an kwan 40 ana wannan ruwa, amma ruwa ne na mani, manin irin na maza. Wannan ruwan mani shine zai barbari kasusuwan dan duk mun narke a kabari. Abinda baya narkewa a jikin dan adam wani kashi ne a nan gadon baya, sai wasu mutane guda bakwai waɗanda ƙasa ba ta cin naman su. To kowanne zai tuntum a kabari amma ba rai. Allah zai tsaye da wannan ruwa, duniya za ta cika da tsoro. To Allah zai tafi Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Malakul Mauti, ya ce ku je gun mala'ika mai tsaron aljanna, ku ce ya ba ku buraka da alkyabba da kayan ado, in kun karɓo ku zarce duniya, ku taso min habibi na Muhammadu Rasulullahi. Za su sauko nan duniya, tsakiyar duniya Maka, su kalli gabar shiru, su leƙo yamma, su kalli kudu, suna leƙawa arewa, ka san Madina tana arewa da Maka. Sai su ga amudun min nur, haske na tashi walwal, su ce wancan shine shabbakin Rasulullahi, su ce wannan shine kabarin Sayyid Sadati. Allah kai mu wannan guri, Allah kai mu kabarin Annabi bana. Su huɗu su ce to a mu huɗu wane ne zai kira shi ya tashi a kabarinsa? Kowanne iya jin kunya ya kira Rasulullah. Jama'a mu dage da salatin manzon Allah. Allah dora maka sunnar Rasulullahi. Su ce to a wanda zai kira shi a cikin Jibril, dan kai Jibril kai ne sahibansa a duniya kuma kai ne malamin sa. Jibril sai ya riƙa kuka, ya ce in na kiransa zai tashi, in ya tashi zai mun tambaya, ba ni da amsan da zan bashi. Da na kira shi in ya tashi zai ce Jibril ina al'umma ta, ni koyo ban san inda al'ummar manzon Allah take ba. La ilaha illallah. Zai ce ku kira, an ce za su ce ayyutuhar ruhu tayyibi udkhul ila maza da shiru, su kuma kira, sai su ga kabari tar ya tsaki, ƙasa ta buɗe, sai su ga Annabi zaune.
Yana kaɗe ƙasa a gashin kansa da gashin gemanyar. In ya kaɗe ƙasa zai ce ayi hazal yau, wata rana ce wannan Jibrilu? Ranar alkiyama kenan. Zai ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa yawmul haqati, huwa yawmul qari'ati, huwa yawmut tagabuni, huwa yawmul waqi'a, qumu li fasalil qara'i. Manzo Allah zai ce lasta as'aluka an hadha, ban tambaye ka wannan ba Jibril, ka ban bishara. Zai ce aljannatu uzlifat. Yace ban tambaye ka wannan ba, ni abin da nake tambayar ka aina ummati, ina al'umma ta koko suna gefen wutar jahannama? Zai ce a bayan ƙasa ya Muhammad, ba wadda aka tasa in ba kai ba. Ka san annabi ya faɗa, ice ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito ba dan alfahari ba. Sai sun iman manzo Allah zai miƙe sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, za su bashi alkyabba isaka, su bashi rawani min durratun na azurfa. Idan suka kinkimi manzon Allah sai su dora shi kan buraka. Da ya hau buraka ya riƙe zai ce aina Abubakar Siddiq, aina Umar, aina Usman bin Affan, aina Ali, khulafa'ur rashid. Albama albarkacin su. To dama duk wanda ya je gurin nan ya ga kafofin ma'aiki ga Abubakar, kafofin Abubakar Umar ne a kwance, sayyidina Usmanu sai an ketara bakiya, sayyidina Aliyu kuwa kabarin sa yana ƙasar Iraki a birnin Kufa. Allah zai ce Israfilu ka busa kafanka, duk abin da ƙasa ta hadiya na rai ya huto bayan ta da izini na. Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To rannan an ce za a yi burai kan makaf, yanzu ko iya adadin ran da ke duniya aka tattara, ran sauran duniya, ran kuɗin duniya, ran kwaɗan duniya, ran kifin duniya, ran aljan, ran mutum na yanzu ya kake kallo? Balle za a tattara mu ne farko da ƙarshe, ran kowa a dangarin duniya komai a zubaran an ce duk duniya kalma shi da zai gaya mana. Idan i riƙe i wannan busa, wallahi ta ko ina sai dai kaga kabari na fita ka annahun jiratun muntahir. Allahu akbar, muna fita ta ko ina fafat fafat fafat, kana miƙewa sai ka ga tsara iya su da aka yanke a duniya ta fito, farcen da aka yanke ma ya dawo, sai ka tashi ga tsare ci ga muni. Wani in ya miƙe gaban kabarinsa zai ga dabba ta ce hau in kai ka zuwa taron mahasha. Wani in ya miƙe zai ga katuwar halitta yadda ka san irin manyan duwatsun nan na duniya. Halitta za ta ce ka tsugunna na hau bayanka, ni ne sharrin da ka aikata a duniya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Tilis kuma zai tsugunna ya hamil yawmal qiyamati wusra. A'a ma ya zuru. Kowa zai miƙe da kayan saran. Za mu ji kira gabar kudu arewa ta ko'ina.